أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna na a cikin tafsiri na Suratu Faɗir wanda muka soma a jiya, wadda za mu tashi ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
To Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Ana an kira mutane ko da yake kowa duk wata halitta tana da buƙata zuwa ga Allah. To amma an ambaci mutane saboda su suka hi da'awat cewa su mawadata ne. To shine Allah maɗaukin sarki ya kira mutane cewa antumul fuqara'u, lalle ku ne mabukata ilallahi zuwa ga Allah ta kowace irin halayya. Ai ma'ana ku kowa tsananin buƙata ga Allah, ga kawunanku da iyalanku da kuma dukiyoyinku da dukkan al'amura. Wallahu Allah huwal ghaniyu, shi an mawadaci bai da buƙata ga halittarsa gaba ɗai, amma kowa yana da buƙata zuwa ga Allah. Alhamid, kuma Allah shine abin yabo, duk abin da ya aikata ga halittarsa daidai na, kuma ya cancanci a yabe shi, domin komi mallakarsa ce kuma komi a hannunsa yake. Saboda haka a talikai gaba ɗaya mabukata zuwa ga Allah, amma an kira mutane saboda su sun kahi da awat cewa kamar su mawadata na. Allah ya ce komi wadata ku kuna da buƙata zuwa gare ni. Na'am.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
To in ya sha, idan Allah ya so, yuzhibkum sai ta hiyar da ku. Ai ma'ana ku mutane da Allah ya so halittar ma gaba ɗai, da Allah ya so duk sai shi halaka, don bai da buƙata ga komi, ba ya yi mutane don yana da buƙata ba. To shine in ya sha, in ya so yuzhibkum ya tahiyar da ku, ai ya halaka ku, wa ya ce zo bi khalqin da wata halitta jadidin sabuwa maimakon ku. Wa ma zalika, wancan bai kasance ba alallahi ga Allah bai azizin, abu wanda yake mawuyaci. A'a, bai zama abu mai tsanani ba, domin aikin Allah kun fa yakunu ne, duk abin da zai aikata sai ce kasance, sai abin da ya kasance. Saboda haka duk wannan halitta in ya so ya halaka ta gaba ɗaya da kun fa yakunu sai a halaka, kuma wata halitta in ya so ya yi ta kuma da kun fa yakunu ne. Saboda haka ba abu ne mai wuya a wurin Allah ba, ba za a ce a dan ya tafiyar da halitta kaza ba to kuma a auna shi da ina ayyukan mutum a ce sai an yi abu kaza, an yi abu kaza sannan a samu abu kaza, babu wannan a wurin Allah. Na.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
To ranar alkiyama Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala tadiru wazira. Wazira duk wata rai da a ɗauke da zunubai ita aka ce mawazira. Ai ma'ana duk wani mutum wanda adda zunubi yana ɗauke da zunubinsa, wannan rayuwar wala tadiru ba ta ɗaukar wuzira zunubin ukura wata. Kowa ranar alkiyama zai zo ɗauke da zunubinsa da kansa, ba mai ɗaukan ma wani. Wa in ta da'u muthqala, idan rai mai nauyi wadda a ɗauke da zunubi ta yi kira ila himliha zuwa ga nauyin da take ɗauke da shi, ai zunuban da take ɗauke da su. Wato ma'ana wani ya kira wani don ya ɗaukan mai zunubi, la yuhmal minhu shay, ba a ɗauka komi gare shi, ai ma'ana ba mai ɗaukan ma wani zunubi, walau kana za qurba, kura ɗan uwan zumunta na, uba bai ɗaukan ma ɗa zunubi, ɗa bai ɗaukan ma uba zunubi, ƙane ba ya ɗaukan ma wawa bai ɗauka, kowa ta kai ne ya kai. To sha mana walau kana za qurba. To Allah ya ce inna ma tunziru, lalle kana gargaɗi, wato waɗanda ke sauraron gargaɗi su yi aiki da shi, su ne allazina waɗannan ya khashawna rabbahum, da suke jin tsoron ubangiji su bil gaibi, a ɓoye, ma'ana ba su ga Allah ba amma sun yi imani da shi. To waɗannan da sun san Allah yana ganin su, waɗannan da sun san Allah mai iko ne a kansu, to su in kai masu wa'azi to su ke saurarawa. To shine ma'anar wato kana gargaɗi ga waɗannan da ke jin tsoron Ubangiji a ɓoye, wa aqamus sala, kuma ya zama sun tsaye da sallah, ai ma'ana sun ɗore akan yinta, don ko da suna sallah, ga sun yi imani da Allah suna sallah. To amma da aka ce wa aqamus sala, ai sun tsaye da sallah sun ci gaba da yinta, wato sun ɗore akan ta. Wa man tazakka, wanda ya tsarkaka daga shirka da Allah da sauran zunubai, fa inna ma ya tazakka, yana tsarkaka da nafsihi don kansa. Duk wanda ya zama na ƙwarai, amfanin zama na ƙwarai ga kansa yake, ba wai a'a Allah na karuwa da wani abu ba, Allah bai karuwa da komi naka. To shine ma'anar duk wanda ya zama na ƙwarai, to zama na ƙwarai ga kanka yake. To kuma ƙarshe wa ilallahi al-masiru, makoma ga Allah take, shi saka a ranar alkiyama da aikin da an kai. Wanda ya aikin ƙwarai ya ga sakamako na ƙwarai, wanda ya mummuna aiki shi kuma ya ga wannan. Saboda haka Allah bai karuwa da komi na bawa don ka zama na ƙwarai, kamar yadda zan bai cutuwa don lalacewa ka, bai rage Allah da komi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ɗina alƙudusi, inda Allah ke cewa ce da ku bayina farkonku da ƙarshenku kun taru kun zama mutanen kirki kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, don shi ya zama kowa na ƙwarai. To wannan bai ƙara komi ga Allah. Haka kuma da kun taru ko ka kasance masu saƙo kamar shaiɗan, don shi ya kowa lalacewa, shi kuma bai rage Allah da komi. To wannan shine abin da ake nufi cewa wanda ya tsarkaka don kansa, in ma baka tsarkaka ba don kanka. Na.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma yastawil a'ama, makahu bai zama daidai ba, wal basiri da mai gani. Wannan yana gani, wannan makahu ne, ba su daidaita. Amma nan isti'ara ce an kai aro, ai kafiri da mai imani ba su zama daidai. Mai imani shi an mai gani, shi ku wanda aka kafiri shi an makahu. Wala zulumat, haka duhu, wala nur, haka kuma haske ba su zama daidai. Shi ma nan aro na an kai. Abinda aka nuhi da duhu shine kahirci, abinda a haske shine imani. Saboda haka kahirci da imani ba su zama daidai. Wala dhillu wala haru, Haka inuwa da zahi ba su daidaita. A shi ma na aro an kai, aljanna da wuta ba su zama daidai ba. To wannan shine amfani da kalimar lam da aka ƙara bisa ga harshen Larabci don taukidi ne, ƙarin ƙarfafawa. Na'am.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
To ma yastawil ahya'u, masu rai ba su daidaita, walal amwatu da matattu. Masu rai nan su ne masu imani, matattu su ne kafirai. Aka ce inna Allah, lalle Allah, yusmi'u, yana jiyar da man yasha'u, wanda ya so. Ai ma'ana Allah maɗaukin sarki yana jiyar da wanda ya so wa'azi ya karɓa shi imani. Wa ma anta, Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi baka kasance bin musmi'in, mai jiyar da man fil qubur, waɗanda a cikin kaburbura ba. Ai baka jiyar da matacce magana. Dalilin wannan, wanda ya zama kahiri kenan, ya zama ba shi da yake karɓi shirya ba, ba za ka iya shiryar da shi ba. Amma wannan ba yana nihin wanda an matacce bai jin abin da ka gudana ba. Hadisai daban-daban sun zo wanda an matacce cewa yana jin sallama, yana ma jin ayyuka waɗanda an ka yi game da shi da dai sauran ire-iren waɗannan akwai su. Amma nan Allah na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ba ka iya jiyar da wanda an matacce wanda a cikin kabari, amma aron kalima ne an kai, ai wanda ya kahirta ba shi da yake karɓi imani ba, ba ka iya shiryar da shi. Shine ma'ana wa ma'ata bi musmi'in man fil qubur. Na.
إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in anta, ai baka kasance ba, illa nazirin, sai mai gargaɗi kake. Abinda aikin kowane manzo ya sadar da saƙon Allah, amma shiriya a karɓi shiriya wannan ta Allah ce. To shine an anta baka kasance ba illa nazirun, sai mai gargaɗi kake. Inna mu Allah ce arsalnaka, mun aiko ka, bil haqq, da gaskiya, ai da shiriya. Bashiran, kana mai albishir ga wanda ya karɓa zuwa ga abin nan da ka zo da shi da aljanna. Wa nadhiran, kana gargaɗi da wuta ga wanda bai karɓa ba. Wa in min ummatin, babu wata al'umma wanda ta gabata, illa khala fiha naziru, face akwai manzo wanda ya gabata wanda ya musu gargaɗi. Duk wata al'umma da Allah ya aiko a abin nan da an kai, akwai wanda Allah ke aikowa shi masu gargaɗi. Saboda haka haka yake abin manzanni sun ka ci gaba da zowa har aka kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma babu wata al'umma da an ka barta haka nan sagaga ba tare da mai wa'azi ba. Na'am.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
To a koyaushe Allah maɗaukin sarki yana sance baƙin ciki da yayewa da ba manzon Allah haƙuri ga duk abin da ya faru. To Allah ya ce wa in yukazzibuka, ai idan mutanenka sun ƙaryata ka, wannan dangane da Quraishu mutanen Makka, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan sun ƙaryata ka to ba kai ne farkon wanda aka ƙaryata ba. Faqad kadzdzaba allazina min qablihim, waɗannan da sun ka gabace su, irin jama'a Annabi Nuhu, irin jama'a Adawa, Samudawa, zuwa ga Fir'auna da sauransu, jama'a Annabi Musa alaihi salam, duk waɗannan sun ƙaryata. Ja'adhum rusuluhum, Waɗancan al'ummomi manzanninsu sun zo masu bil bayyinati da hujjoji, mu'ujizoji daban-daban waɗanda ka nuna zaman su annabawa. Wa bizubur, kuma sun zo masu da littattafai, wato kamar irin littattafan Annabi Ibrahim alaihi salam waɗanda aka ambata cikin suratul A'la, suhufi Ibrahim wa Musa, su aka ce mazubur. Wa bil kitabil munir, da kuma littafi mai haske kamar irin Attaura da Linjila. Duk waɗancan annabawa sun zo ma al'ummominsu da littattafai, sun zo masu da mu'ujizoji waɗanda ka nuna zaman su Allah ya aiko su, abin da ya ƙarhin ɗan adam, amma duk sun ka ƙaryata. To waɗancan su ma an ƙaryata su, suka yi haƙuri. To Allah na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. A ba da haƙuri ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da haƙuri na ga duk wani da'i mai da'awa, don jama'a ba su karɓa ba, don sun ƙaryata, kada ka damu. Ba kuma kasancewar mai kira ya yi kira ba amsa ba, bai nuna abin da ya zo da shi ƙarya ne. Ya zo a cikin hadisi cewa ranar alƙiyama Allah zai annabawa za su tashi, manzanni. Ya ce wani annabi ya zo ba tare da kowa, wani mutum biyu, wani mutum uku, su ɗaya sun kai imani da shi. Sannan wani ya samu jama'a da yawa kamar irin Annabi Musa alaihi salam. To saboda haka kun ga an ce ga wani annabi zai zo amma ba kowa tare da shi, ya yi wa'azi ba wanda ya karɓa. To wannan bai nuna cewa abin da ya zo da shi ba gaskiya na ba, domin shi abin da aikin sa wa'azi, amma shiryawa ga Allah take. To wannan shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an ƙaryata ka, to an yi manzanni da suka gabace ka sun zo da mu'ujizoji, sun zo da littattafai, amma jama'a su sun ka ƙaryata su. To bayan da suka ƙaryata su, sunna Allah ta gudana a kansu. Allah ya ce summa akhastul lazina kafaru, sai ne kama waɗannan da suka kahirta, waɗannan da suka ƙaryata manzanni, Allah ya halaka su. Fa kaifa kana nakir, a musu na wato ya kasance, ai ma'ana musun da suka yi ma azaba da aka halaka su, shin abin ya tabbata gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Na'am.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
To har wa yau aka ci gaba da jawo hankalinmu zuwa ga abubuwa na kaɗaituwa Allah. Aka ce alam tara, baka sani ba, tara wannan ta sani ce, anna Allah, lalle Allah, anzala minas sama'i ma'a, Allah ya sabkar da ruwa daga sama. To sai Allah ya ce fa akhrajna, muka fitar da ruwan nan, bihi da shi, samaratin, 'ya'yan itace, mukhtalifan alwanuha, wanda ke launi launi nasu, ai kala kala tasu, akwai mai tsanwa, akwai ɗoruwa, akwai mai ja cikin 'ya'yan itace, akwai baƙi, akwai fari, kowane iri akwai shamana mukhtalifan alwanuha. Wa min aljibali, wato ga duwatsu akwai judadan, hanyoyi, duwatsu da Allah maɗaukin sarki manya-manya da a cikin duniya, to akwai hanyoyi cikinsu. Shamana min aljibali judadun, hanyoyin nan su ma bilon akwai farare, wa humrun da jajjaye, da kuma waɗanda a fatsi-fatsi, su ma muhtalifin alwanuha, launin su ya caccanza. Wani dutse yana da ƙarhi, wani yana da tabshi, wani dutse ja ne, wani baƙi ne, wani fari ne. Shine aka ce wa garabibun su da duwatsu waɗanda an baƙi ƙirin, ai ma'ana garabi asalinsa su, sai aka gabatar da abin nan siffa, wato shi garabibu yana nuna baƙi ƙwarai. To an ce garabibu su da ai masu baƙi ƙirin kenan. Saboda haka duwatsu su ma da muke ganin su ba ɗai suke ba. Waɗansu duwatsu manya ne, waɗansu suna da tabshi, waɗansu suna da ƙarfi.
Akwai hanyoyi cikinsu, akwai waɗanda an baƙaƙe, akwai waɗanda an farare, akwai waɗanda an jajjaye cikin duniya, su ma haka suke. Ai ma'ana abin da ake son a nuna, Allah mai halitta ne, kamar yadda ya halicci 'ya'yan itace kala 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 daban-daban, haka su ma duwatsu su ma haka suke kala kala daban-daban. To haka kuma wa minan nas na.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
To wa minan nasi, su ma mutane akwai baƙaƙe, akwai farare, su ma kala kala suke. Wadda wabi da sauran dabbobi na daji, su ma akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai ɗoruwa, akwai mi, akwai mi, ga sunan. Wal an'ami, haka dabbobin ni'ima, raƙumma da shanu da tumaki da awaki, su aka ce ma'ana abu, su ma kalolinsu daban-daban. Duk waɗannan kowannen mukhtalifin alwanu, launinsa ya saba. To ubangijin da ya yi haka, kazalika ai kamar caccanza wa 'ya'yan itace da duwatsu da mutane da dabbobi, wannan haka Allah ke gudanar da al'amarinsa don ku gane makaɗaici na, kuma ku gane yana yin abin da ya so. Amma ba kowa ke gane wannan ba sai waɗanda adda sanin Allah. Shi yasa aka ce inna ma ya khashallah, wanda ke jin tsoron Allah min ibadihi ga bayinsa, al'ulama su ne malamai, malamai masana Allah. Ba wai a'a dan babin ilimi kana tare da sani ka tara shi ba, a wannan da ilimi ya shiga ciki ne ya sami ya mai hashiya. Hashiya shine tsoron Allah. Da yawa a samu malami bai tare ilimi amma babu hashiya, tsoron Allah tare da shi. Saboda haka nan da aka ce inna ma ya khashallah, aka yi amfani da wannan kalima, ai ma'ana waɗanda ke jin tsoron Allah daga bayansa su ne malamai masana Allah, waɗanda yake suna jin tsoron su saba ma Allah, suna ƙoƙari ga aikata abin da Allah ya ce. To waɗannan su ne ke jin tsoron Allah. Na inna Allah, lalle Allah azizun, Allah mabuwayi ne a cikin mulkinsa, gafurun mai gafara ne ga waɗanda sun kai laihi sun ka tuba, yana yafewa. Na.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
To innal ladina, lalle waɗannan yataluna da ke karatun kitaballahi, littafin Allah shine alqur'ani, suna karatun alqur'ani, suna fahimta da abubuwan da alqur'ani ya ƙunsa. Sannan wa aqamus sala, kuma sun ka tsaye da sallah, ai ma'ana sun ka ɗore akan tsaye da sallah. Sannan in Allah ya hore masu abin hannunsu, wa anfaqu, suka ciyar, mimma razaqnahum, ga abin da muka azurta su, suna ɗiba suna ba Allah, sirran a ɓoye, wa alaniya da bayyane. Don akwai wani lokaci da ya zama sadaka bayyane ta fi lada in aka yi ta inda ake son a kwaɗaitar da waɗansu don su yi don Allah. Akwai lokacin da kuma sadaka a ɓoye ta lada don gudun ƙila shi kuma wanda aka ba ƙila yana ganin bai son a bashi bayyane don abin na karya mai zuciya. To shi yasa Allah madaukin sarki ce sirran wa alaniya, ba ko yaushe sadaka bayyane za a kira ta cewa riya ce ba. A'a, akwai sadda ake iya a yi ta don a jawo hankalin waɗansu su taimaka ma wannan wanda za a ba. To in ka yi haka ka zama ma wanda ya zama dalili ga alhairi. Duk wanda ya bi ya koyi da kai, kana da lada cikin abin da ya aikata ba tare da an rage ladarsu da wani abu ba. To waɗannan da suke karatun alƙur'ani, suna tsaye da sallah, suna ɗibar dukiya suna bayowa a ɓoye da bayyane, yarjuna suna fata tijaratan kasuwanci lan tabura wanda ba ya halaka, ai ma'ana suna fata aiki na lada wanda za su iske shi ranar alkiyama su ci gajiyarsa, su ci amfaninsa. To shi an ma'ana tijaratan lan tabura, domin galibi duk kasuwanci wanda an na duniya abu ne wanda ke mai karewa, amma wannan Abinda za ka iskewa lahira har abada za ka ci gajiyar suka ci amfaninsa. Na.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
To suna yin waɗannan ayyuka na karatun Alƙur'ani da tsaye da sallah da ba da dukiya don su iske abin na a lahira, liyuwaffiyahum, don Allah ya saka masu da ujurahum, jingarsu, ai sakamakon ayyukansu. Ba ma kuma bayan ya saka masu da abin da sun kai, gwargwada abin da sun kai, wa yazidahum, kuma ya ƙara masu min fadalihi, ga baiwarsa, ƙari sama ga abin da sun ka aikata. Innahu, lalle shi Allah, gafurun, mai gafara ne ga zunubai, shakurun, kuma wanda yake wato mai godiya ga waɗanda sun kai da'a gare shi. Na.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
To aka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wallazi, abin na, auhayna, da mun ka aika, ilaika, zuwa gare ka, min alkitabi, na littafi, shine Alqur'ani. Ai Alqur'ani ɗin nan da mun ka baka, muka saukar da shi gare ka, to huwal haqq, shi gaskiya ne. Kuma Alqur'ani ya zo musaddiqan, mai gaskatawa, lima bayna yadayhi, ga littafai da sun ka gabace shi. Ya gaskata abin da ya zo cikin littattafai da yawa, ya gaskata abin da ke cikin Attaura da Linjila da Zabura. Duk Alƙur'ani ya gaskata waɗannan. Inna Allah, lalle Allah, bi ibadihi, ga bayansa, la khabirun, masani da basirun, mai gani na, ya san ciki da waje na kowa. Duk abin da aka yi da a ɓoye Allah ya sani, duk abin da aka yi a bayyane Allah ya sani. Saboda haka a ranar alkiyama ba abin da za a zo da shi wanda za ka ce ko an yi ma ƙari. Abin nan da ka aikata shi ne an ka kama mutum da shi, in na ƙwarai ne, in kuma na lada. Na.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
To sai Allah ya ambaci ni'ima da baiwa wadda ya yi ma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce summa aurasana likitaba, sannan muka ba da littafin, ai wanga littafi da aka sauka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka bar shi ya zama gado ga al'ummarsa waɗannan da sun ka karɓa kira. Don al'umma Annabi yanzu wanda a bayan ƙasa al'umma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma al'umma ta rabu zuwa gida biyu: akwai ummatul ijaba da ummatul da'awa. Ummatul da'awa su ne waɗanda ba su musulunta ba, ana kiransu zuwa ga imani. Ummatul ijaba su ne waɗanda suka musulunta. To waɗannan ummatul ijaba su ake magana a kansu, waɗannan da suka karɓa kira na musulunci. To shine Allah ce summa awrasna alkitab, sannan muka gadar da wannan littafi, muka ba da shi, shi Alqur'ani, ga allazina, waɗannan, istafaina, da mun ka zaɓa, min ibadina, daga bayan su, a wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda an musulmi. Amma su ma musulmi sun rabu zuwa wanda ya zalunci kansa, ai ma'ana gashi musulmi ne, yana ayyuka na bautar Allah kuma amma yana saɓo, aikin saɓansa ya rinjayi aikin ƙwarai yawa, shi azzalimu li nafsi. Wa minhum muqtasid, daga ciki kuma akwai matsakaici, shine wanda yake shi kuma aikinsa na ƙwarai ya rinjayi mummuna aiki. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai kuma wanda yake ya tsere da ayyukan alhairi, saƙon ma ba ya zuwa gare shi in ba abin da ya zama akan kuskure ba ko akan mantuwa, nan take kuma ya tuba. So amma nan sabiqun bil khairat. To shi wannan sabiqun bil khairat ya samu tsera, ya wuce waɗancan da ayyuka na alhairi. Shin da ƙarhin sai ya samu wannan? Aka ce a'a, bi iznillah, da yarda Allah ne. Saboda haka duk wani abu da ka samu ka zama na ƙwarai, Ba ƙarhin ka yasa ka zama na ƙwarai ba, baiwa ce ta Allah. Zaman ka na ƙwarai ba ka da ikon al'amari yadda yake, la haula wala quwwata illa billah, babu dubara gare ka, babu ƙarfi, duk wannan abu sai ga Allah yake. Saboda haka a koyaushe in ka zama na ƙwarai kai ta godiya ga Allah, baiwa ce Allah ya yi ma, ba iyawarka ba, ba ƙarhinka ba. To shine na aka ce shi wannan sabiqun bil khairat, aka ce bi iznillah, wannan ya faru gare shi da izinin Allah. Zalika wancan aba wannan al'umma wannan alqur'ani huwa al-fadlul kabir, ita abbaiwa wadda take babba. To wace baiwa ce? Na'am.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
To wace baiwa ce sakamakon ba su wannan littafi na alƙur'ani? Duk wannan jinsunan guda uku, da shi wanda yake mai zaluntar kansa, da wanda yake muqtasid, da wanda as-sabiqun bil khairat, waɗannan guda uku ɗin dukkan su makomarsu aljanna. Saboda haka in dai mutum ba kahirci yayi ba, ko wuta an ka sa shi ba zai dawoma a wuta ba, zai hita. To shine Allah ce jannatu adan, abinda alfalalul kabir ɗin nan ita ce aljanna ta zama, yadkhulunaha suna shigarta. Duk waɗannan guda uku za su shiga aljanna. Da ɗako da wanda bai samu a yahi masa ba yayi hursuna cikin wuta, za a dai hitar da shi makoma ta aljanna, amma bai dawoma a cikin wuta. Wanda ke dawoma a cikin wuta shi akahiri. To shine ma'ana yadkhuluna suna shigarta. Yuhallawna ana yi musu ƙawa fiya a cikin aljanna miya asawura da mundayi min zahabin na zinari, walu'a da kuma lu'ulu'i da an ka lallaka mashi zinari. Saboda haka nan mutanen duniya kila sarakuna suna ado da mundaye kamar yadda waɗansu ƙabilu suke a daza abu gashi nan kamar yadda mata ka sa warwaro da sauransu. To aka kwatanta wannan irin ƙawar da aka gare ku nan duniya, to za ku same ta a can cikin aljanna, a zinari da lu'ulu'i. Sannan wa libasuhu, abinda a tufafin yan aljanna fiya cikinta hariyar, shine tufan alharini. Shi yasa an ka haramta sanya alharini a nan duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke sa shi a nan wanda bai da rabo, sai lahira wannan abu yake. Na.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
To yan aljanna idan sun shiga aljanna wa qalu sun ce, na an ɗauki kamar har sun shiga saboda ta haƙuƙul wuƙu'i cewa za a shiga ɗin. To duk abin da ya zama akwai tabbas gare shi, to ƙur'ani yakan ba da ma'anarsa da kamar har abin da an kai ya wuce. To shine wa qalu sun ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi wannan azaba anna lahazana, wanda ya kauda baƙin ciki gare mu, ya gusar da baƙin ciki gare mu. Inna rabbana, lalle ubangijin mu lagafurun mai yawan gafara ne ga zunubai, shakurun mai godiya na ga ayyuka na da'a wanda an kai. Kun ga ashe abinda a ƙarshen addu'a ƴan aljanna ita ce alhamdulillah. Saboda haka kalmar godiya ga Allah abu ce babba. Kun ga da ita aka buɗe alqur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin. To kuma ƴan aljanna abinda a ƙarshen du'a'in su alhamdulillah. Na'am.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
To Allah allazi wannan ahallana da ya sabkar da mu ya zaunar da mu daral muqama, gida na zama, ita a aljanna, min fadalihi daga baiwarsa. Don ita ma samun aljanna baiwa ce ta Allah. Kamar yadda ya zo a cikin ayoyi daban-daban da hadisai daban-daban, za mu ga galibi koyaushe ana cewa aljanna wato an ba ku ita, tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun, ai an ba ku aljanna a dalilin abin da kuke aikatawa. To sai ga hadisi ya zo cewa babu ɗayanku da zai shiga aljanna da aikinsa, Suka ce ko da kai ne ya manzon Allah? Ce ko da ni, illa in ya tagammada ni Allahu bi fadli, sai in Allah ya muku bi da rahamarsa. To yaya ake haɗa wannan magana da wacce? Abinda malamai masu sharhi suka ambata, babu shakka sai wanda ya bauta ma Allah ka shiga aljanna, wannan shi tabbatacce na. Amma ce wanda an kai babu wanda aikin suke shigar da shi aljanna, abinda an manufa da Allah maɗaukin sarki ni'imomi daban-daban da ya yi muna, ya kama mu bisa ga ni'imomin nan da ya yi muna, duk ibadar da mun kai ba ta biyan ni'imar da ya yi muna. To in misali a ce to ni'imar ji da Allah ya yi ma, a ɗauki wata ibada taka a ce ita an biya gare ta, to duk ibada da kai a duniya ba ta iya biyan ni'imar ji da Allah ya yi ma, da bantana ni'imar gani da shi ma ni'imar imani ɗin. To idan abin abi wannan ne, to da ba mu shiga aljanna da aikinsa sai dai da baiwa Allah. Wato in aka bi su akan babin ni'ima ni'ima, amma in ba haka ba mai shiga aljanna sai ya bauta ma Allah. To wannan shine an ka ce alladhi ahallana daral muqama, Allah ya saukar da mu gidan nan na zama min fadalihi daga baiwarsa. Don imanin ma da ka samu baiwa ce ta Allah, halitta kama baiwa ce ta Allah, lahiya da an ka baka ta bautar Allah baiwa ce ta Allah, gani da ji da duk wani abu da an ka yi ma duk baiwa ce ta Allah. To saboda haka in an ka bi ta wannan, to sai a ce to da ni'ima Allah kowa ka shiga aljanna da baiwarsa. La yamassuna fiha nasabun, ga mu cikin aljanna babu gajiya da wahala tare da mu, shamanan nasabun babu wahala, wala yamassuna fiha lugubun, sannan babu gajiya a cikin aljanna. Mallam Abdullahi dan Fodiyo yana cewa da babu wani abu a aljanna illa a ce ba a tsufa, ba a bayan gari, ba a bauli, ba a yata majina, da ɗai wannan ya isa ka rasa kwana duk tsawon rayuwarka don ka samu aljanna. Waɗannan duk babu su cikin aljanna, ba tsufa, ba rashin lahiya, ba bauli, ba bayan gida, duk waɗannan babu su. To shine ma'anar la yamassu fiha nasabun wa la yamassu fiha lughub. Na.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
To a ɗayan ɓangare su kuwa wallazina kafaru, waɗannan da suka kafirta, lahum naru jahannama, suna da wutar jahannama. La yuqda, ba a hukunci alaihim gare su da mutuwa a ce su mutu, fa ya mutu, ballantana su mutu su huta da azaba. A lokaci guda kuma wala ya khaffafu, ba a sauƙaƙewa anhum gare su min azabi ha daga azaban nan ta jahannama. Kazalika, ai kamar haka najazi muke saka ma kulla kafurin, duk wanda ya kafirta, wato a saka mai da wannan wuta. Na.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
To su ‘yan wuta suna cikin wuta, wa su yastarihuna, suna kururuwa suna neman agaji, fiha cikinta, suna cewa rabbana, ya ubangiji mu, akhrijna, ka hitar da mu daga wutar ga mu koma can duniya na amal salihan, mu yi aikin ƙwarai, gairar ladhi kunna na amal, ba irin wanda muka kasance muna yi ba kamin mu ga wannan azaba. To sai a ce masu ta ɓangaren mala'iku, Allah ya ce masu awalam nu'ammirkum, ashe ba mu raya ku ba ma na wani lokaci? Ai mun raya ku na wani lokaci, shekara 30, 40, 50, 60, wani bi 70 har zuwa 80. Ya tazakkaru fi man tazakkar, duk wanda yake mai tunawa mai wa'astuwa ya kamata ya wa'astu a cikin wannan lokaci da an karaya ku. Ashe ba mu yi muku haka ba, muka raya ku na wani tsawon lokaci wanda ya cancanta ya zama kun yi imani a cikinsa. A lokaci kuma guda wa ja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo muku, shine manzon da anka aiko muku, amma ba ku amsa ba. A ce to yanzu magana koma a duniya babu ta. Fa zuqu, ku ɗanɗane azaba. Fa malil zalimin min nasir, babu mai taimako, babu mai agaji ga waɗanda suke azzalumai ne, waɗanda suka zalunci kawunan su da kahirce ma Allah. Na'am.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
To inna Allah, lalle Allah, alim, masani na ghaibis samawati, abinda a ɓoye cikin sammai, wal arli, kuma Allah ya san abinda a ɓoye cikin ƙasa. Innahu, lalle shi Allah, alimu, masani na bi zati sudur, da ma'abuciyar ƙirji, ita a zuciya. Duk abinda muka yi cikin zukatanmu da wasu wasi da abubuwan da ka ɗarsa muna da nasawa da mi da mi, na ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba, duk Allah ya sani. Na.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
To Ubangijin nan huwa allazi, shine wannan, ja'alakum, da ya sanya ku khala'ifa, kuna maye gurbin juna, wannan al'umma ta ɗaga wata ta biyo baya, haka ake al'umma bayan al'umma, waɗannan su tafi su mutu, waɗansu na biyo su baya, haka dai ake har duniya ta ƙare. To shine ma'ana khala'ifa fil arli, a cikin ƙasa. To Ubangiji ya yi muku haka, faman kafara, duk wanda ya butulce ya kahirce daga gare ku, fa alaihi kufru, wato kahircinsa a kansa yake, ai bai cuci kowa ba sai kansa. Wala yazidul kafirina kufruhum, kafirai kahircin su bai ƙara su da wani abu inda rabbihim, a wurin Allah, illa maƙata, sai ƙi da hushi. Ai ma'ana kahircin da suka yi abin da yake jawo musu ƙarin hushin Allah a kansu. Wala yazidul kafirina kufruhum, wato kafirai kahircin su bai ƙara masa komai illa hasara, sai hasara a ranar alkiyama. Na.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
To Allah ya ce kulka ce masu ara'aitum, ku bani labari ga shuraka akum, waɗannan da kuke shirka da su, ai waɗannan gumaka ko kuma duk wani abu da kuke bauta, alladina, waɗannan tad'una, da kuke bauta, min dunillahi, wani Allah, kun ka ce sun yi tarewa da Allah. To duk waɗannan abubuwa da kuke bauta, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce masu aruni, ku bani labari, ku gwada min ma za khalaqu min al-ard, menene sun ka halitta a bayan ƙasa. Allah ne shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi mutane, yayi dabbobi, yayi to waɗannan da kuka bauta, to ku gwada min, ku kawo, ku bani labari mi a halittar da sun kai, menene sun ka halitta. Am lahum shirkun, shin ko suna da tarewa fi samawati, a cikin sama? Shin da su an ka haɗa Allah maɗaukin sarki yayi sama? A'a. Am atainahum kitaban, ko a'a mun ba su littahi ne wanda yake littahin nan fahim ala bayyana, ya zama suna da hujja minhu gare shi na cewa ga littafin nan an ce masa eh ku yi shirka da Allah, an ba su wannan? A'a, ba a yi musu haka ba. Bal a'a, in ya idu zalimu, wato su azzalumai ba wani abu suke yi ma alƙawari ba, ba aluhum sashen su gaba alan sashe, illa gurura, sai rudi kawai na cewa gumakan nan suna ceto gare su, wannan shi an rudi na.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
To inna Allah, lalle Allah yumsiku samawati, shi an riƙe da sammai, wal arda, da ƙasa. Allah shi an riƙe da sama kuma shi an riƙe da ƙasa, an tazula, ga su ɗaga daga inda suke.
Allah ya riƙe su, ƙasa bata ɗaga ba, sama bata ɗaga ba. Amma za mu ga inda minti guda ko sakan aka samu girgizar ƙasa, irin yadda dubban mutane ke halaka da garuruwa su afka. To aka ce Allah shi an riƙe da sama, shi an riƙe da ƙasa ga su ɗaga daga inda suke. A ƙaddarta wala in zalata, wallahi da sun ɗaga, a ce sama ta ɗaga daga inda take ko ƙasa ta ɗaga, in amsakahuma min ahadin, babu wani da ke ikon riƙe su ga su ruguje min ba'di in ba Allah ba. To ashe Allah shi adda yin waɗannan. Duk ana ta saba mai, ana ta saba mai, amma bai kama ba. Yana da ikon ya gwabcike sama ta afko muna, yana da ikon ya sa ƙasa ta jaye mu, amma duk Allah ya jinkiri. Inda wucewa shi kana halima, Allah bai gushe ba, mai haƙuri na, gafuran mai gafara, ya yi haƙuri ya jinkirta azaba ga waɗanda suka kafirta bai kama ba. Duk wannan yana nuna jinƙayan Allah ga bayansa. Na.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
To su Qurayshawa mutanen Makka kamin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka samu labarin cewa ahlul kitabi sun ƙaryata manzanni, sai suka ce to su in an aiko masu manzanni ba za su ƙaryata ba, za su zama cikin shiryayyu. To shine Allah ce wa aqsamu, sun yi rantsuwa billahi da Allah jahada aymanihim, iyakar rantsuwa, mai matuƙar rantsuwa, cewa da in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo masu, ai Allah ya aiko da manzo cikin su, la yakununna, za lalle za su kasance ahada mai zama shiryayyu min ihdal umam, bisa ga ɗaya daga cikin al'ummomi, ga ai ma'ana za su zama mahi shiriya fiye da Yahudu da Nasara. Ma'ana su Quraishi mutanen Makka sun ce da Allah ya aiko manzo cikin su da za su shirya, ba za su kasance kamar Yahudu da Nasara ba. Wannan kamin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka ambata wannan shi ma'ana la yakununa ahadami ihdal umam. To amma wannan magana ta su ta zama abinda sun ka ambata ya zama ƙarya. Falan ma ja'ahum nazir, lokacin da mai gargaɗi ya zo masu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum, wannan zuwa tashi bata ƙara masu komai ba illa nufura, sai nisanta daga shari'a. Suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi karɓar shari'a. Na.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
To me yasa sun ka ƙi karɓar imani? Allah ce istikbaran fil ardi, don nuna girman kai a cikin ƙasa. Ai ma'ana girman kai ya kama su, suka ga a za a ce ga wani cikinsu ya taso kuma a ce ya hi su. Don galibi duk manzanni waɗanda aka ƙaryata in ji al'ummominsu, ana ƙaryata su ne suna ganin cewa a ce mutum ɗan irinsu, to da me ya hi su har a ce Allah ya ɗaukaka shi. To wannan shi ne ya faru ga Quraysh. Allah ce istikbaran fil ard, don girman kai a cikin ƙasa, wa makarar sayi, da kuma aiki wanda yake mara kyau. Shi amma na makarar sayi ai na shirka da suke aikata da wani abu. Wala yahiqul makaru sayyi'u, ai aikin nan wato makirci ko kuma aiki mara kyau da makirci mara kyau bai komawa ga kowa illa bi ahlihi, sai ga masu yinsa. In ya zama baka yi abin ƙwarai ba, zunubin nan dai akan kai ke shi a sakamako zuwa ga wuta. Duk abin da kai ba na ƙwarai ba akan kai ke komawa, shine wallahi kada sayu illa bi ahli. To waɗannan da suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga Quraishu, Allah ya ce fa hal yanzuru, me suke dako, me suke saurare, me suke jira? Ba su jiran wani abu illa sunnatal awwalina, Sai hanyar nan ta mutanen farko. Ai kamar yadda Allah mutanen Nuhu suka karyata annabi Nuhu alaihi salam, an ka halaka su da ruwan tufan. A Adawa an ka halaka su da iska, Samudawa an kai musu tsawa. To ai irin yadda an ka halaka waɗancan, to haka su ma waɗannan za a halaka su. Ai ba wani abu da suke saurare face abin da ya auku ga al'ummomin da sun ka gabata ya faru gare su. Shine ma'ana fa hal yanzuru, me suke saurare illa sunnatal awwali, face hanyar nan ai sunna ta mutanen farko, abinda as sunna ita a al'ada. To aka ce falanta jida, ba ka samu li sunnatillahi ga hanyar nan ta Allah tabdila hurhurawa. Ai waɗancan Allah ya kama su da azaba, to haka su ma waɗannan za a kama su da azaba, ba a hurhura wani abu na daban, a da azaba nan za a kama su. Shine falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba ka samun musanyawa ga hanyar nan ta Allah. Sannan walan tajida, kuma ba ka samu li sunnatillahi ga hanyar Allah ta hawila, juyawa. Kuma ba a juyar da azaba zuwa ga waɗansu waɗanda ba su yi laihi ba, a waɗannan da sun kai laihi gare su ake sabkar da azaba, ba a ɗaukar ta akai ga waɗansu waɗanda ba su cancance ta ba. Na.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
To Allah ya ce, wato ko shi Allah yana jawo hankulan mutane ga abubuwan da sun ka gabata, musamman da kai da kawo a cikin duniya don a ɗauki darasi da wa'azi. Allah ya ce ma Quraishi da suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce awalam yasiru, ba su yi tahiya ba fil arli a cikin ƙasa, fa yanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, ko menene aqiba ƙarshen waɗannan da sun ka gabace su na daga al'ummomi a lokacin da suke kaiwa da kawo akan hanyoyinsu. Galibin al'ummomin da an ka halaka duka suna akan hanyar Quraishu ta zuwa Sham. Alƙarya Annabi Salihu alaihi salam ba ta da nisa gare su, inda an ka halaka Adawa haka, inda aka halaka mutanen Lutu haka. To shine Allah ya ce, shin ba su yi tahiya a bayan ƙasa ba su duba menene ƙarshen waɗannan da sun ka gabace su, waɗanda suka ƙaryata manzanni? Ashe ba mu halaka su ba? Mun halaka su. Alhali kuma kanu waɗancan da sun ka gabata ashadda minhum quwwa, sun yi waɗannan tsananin ƙarhi. In ƙarhi ne to waɗancan sun fi ƙarhi, amma Allah ya halaka su. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba li yu'jizahu min shay'in, a ce ga wani abu ya buwaye shi, babu abin da ka buwaye Allah, fis samawati a cikin sammai, wala fil ardi ko a cikin ƙasa. Innahu shi Allah lalle kana aliman, bai gushe ba masani na ga abubuwa gaba ɗaya, kadira kuma mai iko a kansu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. صدق الله العظيم.
To Allah mai haƙuri na don an yi lahi bai kamawa nan take. Aka ce walau ya akhizullahu nasa, da Allah yana kama mutane bima kasabu da abin da suke aikatawa na saƙo, a ce da an yi saƙo Allah ya kama, to ma taraka ala zahari hada, Allah bai bari ba a bayan ƙasa min dabba, ko da dabba guda ko da kiyashi, da duk an halaka. Walakin amma yu'akhiruhum, Allah na jinkirta masa ila ajalin musamma, zuwa ga lokaci abin ambato shine ranar alkiyama, lokacin da Allah zai yi hisabi. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, fa inna Allah lalle Allah kana bi ibadihi, Allah bai gushe ba ga bayinsa basira mai gani na saka musu ga ayyukan da sun ka aikata, waɗanda suke masu imani ne ba su sakamako na ƙwarai ya azaba ga waɗanda aka kafirai. Alhamdulillah. Mina na?
Nasabun ita an wahala, lugubun gajiya. Shi suna da bambanci. A ce wane ya wahala, wane ya gaji. Na'am. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ya ce, shin idan mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, sai ɗaya daga cikin matan nasa ta yi tafiya kamar sati ɗaya ba ta nan. Ya ce to idan ta dawo zai je ɗakin ta ne ya kwana a wannan ranar da ta dawo, ko ko zai ci gaba da raba kwana ga matansa kamar yadda ya saba a lokacin da ba ta nan, har sai kwananta ya sake juyowa gare ta?
To, ya danganta. Akwai saurara, akwai mata waɗanda suke ko an yi tahiya suna auna girki ga kawunansu. To kaga idan ya zama misali akwai babin auna girki, to sai a yi aiki a kansa. Amma idan ba haka ba, to ai kaga ta yi tahiya kwana 7, kuma a ce a ci gaba da kwana ga waɗansu, ba a yi mata adalci ba. Saboda haka sai ya dawo gare ta ya kwana, sannan ya ci gaba da rabawa, shine mafi alhairi.
Wannan kuma ce, ina roƙon Allah ya ƙara ma malam lafiya, ya ƙara masa tsawon rai da mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ita ce, menene hukuncin limamin da sai bayan ya kammala bayar da sallah sannan aka kula da cewa akwai lum'a a kafarsa, sannan suwa mamu menene hukuncin sallar su?
To idan an gama sallah, wato sai shi ya sa a saurara, yana ban so a raba takardun nan ana abin gaba. Idan an riga an ƙara sallah, aka ga lum'a ga ƙafarsa, to shi su suna da tsarkinsu, shi kuma baya da tsarki, saboda haka shi sai ya sake, su akwai sallarsu. Domin abin da aka ce, duk abin da ya zama liman bai ɗauke ma wani, to ya zama ya faru, shi liman tashi ka ɓaci, amma ta mamu akwai ta. Amma da a ce misali liman ya yi sallah bai karanta Fatiha ba, to kaga liman yana ɗauke ma mamu Fatiha. Saboda haka in ya zama bai Fatiha ba, babu sallah ta, babu tasu. Amma tsarki in ya zama bai ba, su suna da tsarkin su, tasu sallah ta yi, shi sai ya sake.
To har yanzu dai game da wannan tambayar, idan ya zama shi liman yana tababar cewar ba lum'a ba ce ko kuma lum'a ce?
To ai lum'a bayyana take inda ya akwai ta. Saboda haka cewa ta baba ta bata taso ba, in ma ita ta ko ba ita ta ba, shi kenan.
Wannan kuma ce, malam, me hukuncin wanda ya amshi bashin shadda ana sai ita kuɗi hannu akan naira 20,000, amma ya amshe ta a kan 22,000? Malam, shin wannan ana iya kira shi kuɗi da ruwa?
A'a, duk abin da an na kuɗi aka sai da shi kuɗi hannu kaza akan bashi kaza bai zama ruwa ba. Domin kana da zaɓi, in ka so 20,000 ka biya yanzu kuɗi hannu, ko bayan wata guda ka biya 25,000. Abin sayarwa na an ka sayan ma, ba kuɗi na an ka baka ka ƙara kuɗi ba. Wannan ja'izi na, ya halatta.
Sannan ce idan liman ya sa riya a cikin sallah, shin shi kaɗai sallarsa ta ɓaci ko ko har da mamu?
Babu shakka shi aka ce ma fasiqus salati, fasikin sallah wanda yake a cikin sallah ta yi, ba fasikin bijariha ba. Fasiki cikin sallah kashi biyu na. Akwai fasikin bijariha, fasikin gabbai kamar mazinaci, mashayin giya da sauransu. Akwai fasikin salati wanda yake mai girman kai a cikin sallah ce ko sariya. Wannan in yayi kaga can ga zuciya ce take, su ma mu sallar su akwai ta, amma ta shi a wurin Allah babu ta.
Sannan ce shin an samu
Sai mu ajiye na insha Allah. To bismillah, ya addu'a, lokaci ya.
As-salati.